يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, ‘yan uwa da ke tare da ni a nan da masu kallon mu a gida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na dandalin sahabbai da Ahlul Baiti, wanda ke zo muku a wannan tashar mai albarka ta Wisal TV, Wisal Hausa TV. Wannan ita ce halka ta biyu a cikin wannan program, wannan shine shiri na biyu. Kuma a shirin da ya gabata mun yi magana game da muhimmancin amfani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muhimmancin amfani da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ce za mu dinga karatun littafan hadisai da za su dinga magana game da falalar sahabbai da Ahlul Baiti. Haka muka magana game da falalar biyar hadisi da falalar aiki da shi da yadda sahabbai ke aiki da shi. Wa zai gaya min aya cikin Qur'ani wadda ta yi magana game da falalar biyar sunna annabi sallallahu alaihi wasallam? Wa zai gaya min aya? Mun karanta a satin da ya wuce. Bismillah.
Inda Allah ke cewa cikin suratul Nisa: fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Sai ma'anar ta me take nufi? Sai ka buɗe baki.
Inda Allah ya subhanahu yake bayanin cewa
mutane ba za su yi imani
ba har sai sun sanya kai ne mai hukunci a tsakanin Annabi sallallahu
Wane ne? alaihi wasallam. Da haka duk hukuncin da ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam dole mu ansa ko? Akwai mai gaya min wata aya da ta yi magana akan haka? Bismillah.
Allah ta'ala yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Eh, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana wa dhakara Allah kathira.
yarjullaha wal yawmal akhir
Me ma'ana ayat?
Lallai haƙiƙa ya kasance gare ku ga manzo sama koyi kyakkyawa.
Abin koyi mai kyau.
Abin Mai kyau ga wanda ya kasance yana ƙauna Allah.
Don haka annabi sallallahu alaihi shine abin koyi. Akwai mai kan wata aya da muka karanta satin da ya wuce mai nuna muhimmancin biyar sunna?
Akwai ayar da Allah madaukakin sarki yake cewa in kuntum tuhibbuna Allah
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, Ali Imran.
In dai har kuna son Allah to ku mun da'a. Wannan shine sharadin da ke sa Allah sai ya so.
Don haka kenan in mutum yawa annabi da'a, na farko ya nuna yana son Allah, sannan na biyu Allah zai so shi ko?
Allah zai so shi.
Mun karanta hadisai, annabi sansa ya ce inni utitul qur'anu wa mithluhu Ma'ahu.
ma'ahu.
Wace ga min misalin wani hadisi da muka kawo satin da ya wuce game da yadda sahabbai ke ƙoƙari wajen biya sunna annabi sallallahu alaihi wasallam? Bismillah. Sai ka buɗe baki.
Hadisin da ya ɗebe takalmansa Yana sallah, to kuma duk sai suka yi, su sahabbai suka yi ƙoƙari duk kowa ya ɗebe domin mi?
yana sallah.
Don koyi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna sahabbai dukkan su suna koyi ne daga abin da annabi ya yi, sai daga baya ya yi musu bayani.
Mumtaz. Akwai wata aya wata nuna alaƙar sahabbai da Ahlul Baiti waɗanda tare da annabi? Wace aya ce?
Aya da cikin suratul Fath.
Eh, me take cewa?
Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu.
Ah, su wane ne ma'ahu? Sahabbai da Ahlul Baiti duk abu ɗaya ne ko?
Duk abu ɗaya.
Mun fahimci cewa abin da ke nuna mana cewa fallar sahabbai da za mu karanta da fallar Ahlul Baiti, za mu samu hadisan nan suwa suka rawaito su, sahabbai da Ahlul Baiti ko? Zamu samu sahabi wani ya rawaito fallar Ahlul Baiti, kuma da sahabban da Ahlul Baiti duk alaƙar su da mu alaƙa ce ta tuƙi gawa annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yau za mu fara karatu cikin wannan littafin. Littafi ne da ake ce ma 50 hadithan fi manaqibis Ahlul Baiti was sahaba, wanda dan uwa Malam Abu Abdullahi Murtaza Bello Da'a ya rubuta. Hadisai 50 ne kawai. Saboda haka za mu karanta su mu ji hadisai ne suka tattara mana falalar sahabbai da falalar Ahlul Baiti tare da juna, mu ji su daga taska mai haske, taska annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda karanta mana hadisi na ɗaya. Bismillah, karanta mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الأول عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجيء أقوام تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته. رواه البخاري.
طيب. Ɗai wani hadisi na farko, hadisin ana Abdullahi bin Mas'ud na radiyallahu anhu. Wane ne Abdullahi bin Mas'ud? Menene kunya tai? Ana ce mai abuwa?
Abu Abdullah.
Abu Abdullahi? A ba Abu Abdullahi ba. Abdullahi bin Mas'ud.
Abu Abdurrahman ne.
Abu Abdurrahman. Kun ga Imamu Nawawi a cikin littattafai ne ƙanana wanda ke rubutawa ko kuma wanda ba yake wanda ke rubuta idan ya kawo sahabi Ambato ne na farko haka sai ya faɗi kunya te ko? Kamar wani littafi? Kamar Arba'un Hadis da Riyadus Salihin. In zai ambaci sahabi na farko sai ya ambaci waye? An Amirul Mu'minin Abi Hafsin, sai ya kawo shi duka gaba ɗaya ko Umar ibn Al-Khattab. In ya kawo an Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar, an Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud. Kunya ce ana ce mai Abu Abdurrahman. Sahabi ne dan Makka ne ko dan Madina ne? Ya Abdullahi bin Mas'ud yana cikin muhajiruna ko yana cikin al-Ansar? Yana cikin muhajiruna. Amma shi dan Baƙuraishi ne? Ba Quraishi ba ne, Al-Hudhali ne. Wannan kabila dan kabilar Hudhaila ya zo daga kabilar su, ya zo daga garin da ya zo wajen Makka ne, ya zo yana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya sami wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya imani da shi, kuma ya tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wahalar da aka sha a Makka. Yana cikin wanda suka hijira zuwa Habasha. Yana cikin ko da ya hijira zuwa Habasha, da ya dawo daga Habasha sai ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam hanya ta yi ana sallah, ana magana, ana sallah, ana cikin sallah ana magana. In ka zo ka ce mutum, ka ce ana an taso ruku'i, sami Allahu liman hamidu, ka ce jiya ban ganka ba, ka ce kasuwa. Ana magana da haka ake, ana sallah ana magana. Ko da suka je Habasha suka dawo an ban magana cikin sallah. Hadisi mun kanta shi da ku cikin Abu Dawud in kuna iya tunawa. Ko da dawo da Habasha an ban magana cikin sallah, shi bai sani ba. Ya ga zuwa Annabi sun san ya aika, ya zo ya ce ma Annabi assalamu alaikum, ga Annabi ya ƙyale shi. Annabi ya nuna mai, ya ce a ko wani sai zamna ya ce ni dinga tuna abin da ni na laihida da yanzu. Ko wani ya zo ya ce mana Annabi san na yi abu kaza Habasha, ko wani ya magana da haka musalla Annabi ya kira shi ya ce ya kai Abdullahi bin Mas'ud, Allah yana da damar ya kirkiri abin da ya ga dama da al'amarin da ya ga dama. Cikin al'amarin da Allah ya kirkira baka nan, Allah ya kirkira cewa ba a magana cikin sallah. Kun fahimta ko? Sadaka Abdullahi bin Mas'ud yana da falala, yana da falala mai yawa ƙwarai da gaske. Abdullahi bin Mas'ud sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya rawaito mana wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, shi kuma ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi qarni, mafifitan tsara su ne karni na. Wannan hadisin ya shahara da ya ake karanta shi, khairun min khairul quruni ko karni, wannan haka aka fi yawan karanta shi, amma da hakan bai da isnadi ingantacce da hakan, amma ma'anar shi daidai ne, khairul quruni qarni, khairun nasi qarni. Amma abin da ya zo cikin hadisin shine mai khairun nasi qarni, mafificin tsara su ne tsara na, tsara Annabi sallallahu wanda ya lokaci tare da su, wato wanda ya lokaci tare da su. An ce karni shekara nawa kenan? Shekara 100 ko? Don haka shekara 100 wanda suka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi shekara 100, wasu sun riga shi, wasu sun wuce shi. Annabi ya shekara 100 a duniya? A'a, to amma kaga ai ba rana guda ya rasu da sahabbai ne ba ko? Sun tsaya sun yi shekaru bayan shi. Don haka wannan karnin da Annabi sallallahu alaihi yake, wa'annan sahabban nashi su ne mafifitan tsara. Sannan wa? Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda ke bi musu. Wanda suka tsaya tare da Annabi karni ne, me ake ce musu? Sahabbai. Wanda suka zo bayan su me ake ce musu? Tabi'ai. Thumma alladhina yalunahum, sannan masu bi musu kuma me ake ce musu? A'a, tabi'ut tabi'ina, tabi'ut tabi'ina, masu bi ma tabi'ai. Kun ga Annabi sai ya faɗi kowane, ya faɗi shekara 100 ko? Na farko, karni na farko wanda suka ce ma alqurunul mufaddala, karni uku wanda suke da falala cikin karnuna. Duk mutanen da suka zo a wannan lokacin sun fi kowaɗanne mutane. Don shi fahimta addini ma, in ka zo da wata fahimta addini ta sa fahimta addini da waɗannan mutane suke, za a mai samma abinka. Shehu Islam bin Taymiyyah an taɓa tambayar shi, aka ce mai, aka tambaye shi, aka ce mai da mala'ika da ɗan adam mafi falala. A ce wai ɗan adam ya yi bautar Allah, aka samu wani bawan Allah ya iya, yana da ilimi, yana da bautar Allah, ya nisanci haramun, ya yi kaza, ya yi kaza, zai kai darajar mala'ika ko bai kai darajar mala'ika? Shehu Islam bin Taymiyyah ce bai sani ba. Sai daga baya sai aka tambaye, sai ya faɗi, sai ya ce daga farko bai samu, ya ce zai yi ɗan adam ya kai darajar mala'ika idan ya tsare dokokin Allah da ya kamata, domin su mala'iku automatic suke, ba su iya sabon Allah. Mala'iku yana son ya sabon Allah, bai iya sabon Allah. Ka fahimta? Dan adam shi kuma yana iya sabon Allah. Haka in ya kame ya ki sabon Allah, zai kasance, zai yiwa ya kasance ya fi mala'ika. Sai ce da farko da aka tambaye shi misa bai ansa ba, ya ce domin bai samu wanda ya ba da fatawa cikin qurunul mufaddala ba, cikin wancan karnin guda uku bai samu ko ra'ayin wa ba ne. Yanzu kuma ya samu ra'ayin wane wane ne kawo da shi ya ba da fatawa. Kun ga yadda malamai ke yi ko? Bai yiwa ka zo da wata fatawa, wani fahimta, duk ƙarni uku da suka wuce ba su fahimce ta ba, kai ka fahimce ta, kuma akwai abin da ke yiwu su fahimce ta wannan lokacin. Yanzu za ka zo da fatawar jirgin sama, ai wannan lokacin babu jirgin sama ko? Haka za a bi malaman da a wannan lokacin. Amma wani abu ne da akwai shi lokacin Annabi, akwai shi lokacin sahabbai da tabi'ai, duk wai ba su fahimce shi ba, kai yanzu ka fahimce shi. Ko kuma duk sahabbai da tabi'ai sun fahimci abin abu kaza, ka ce kai ka fahimce shi wani abu daban, to wannan shine abin yiwuwa. Ina fata kun fahimta ko? Dole sai fahimta kowa ta koma cikin fahimtar su. Shine suna ce ma alqurunul mufaddala, karnuka wanda suka fi kowa falala. Yanzu bari in tambaye ku, ya Annabi sansa ya ce karni shekara 100, waɗanda suka sannan waɗanda suka biyo su, sannan waɗanda suka biyo su. Ina son ku gaya mini mutanen da kuka sani waɗanda suka rasu cikin shekara 100 na farko. Ku gaya min mutum biyar da kuka sani, ko mutum biyar.
Wanda kuka sani wanda suka rasu cikin shekarar nan 100 na farko ta Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ai mutum ɗaya. Abubakar, amma dai baka yi ƙoƙari da yawa. Da Abubakar kowa ya sani tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara nawa ne? Tsakanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar shekara nawa ne? Rasuwa. Annabi ya rasu shekara nawa an kai Abubakar ya rasu?
Shekara 2.
Shekara 2 an kai. Kai nake tambaya ka, ida tambaya ka sai ya ce ka yi ƙoƙari da yawa. Shekara 2. To ban ci Abubakar sai wa? Sai Umar. Sai za ku ce kawai su sai Umar, sai Uthman, sai Ali. A to yanzu abin da za a yi, a yanzu a gaya min cikin Ahlul Baiti. Yanzu kuna mana cikin sahabbai, cikin Ahlul Baiti wa rasu cikin wannan shekarun na farko? Husaini. Kayan Husaini.
Akwai
Husaini, to mun ji a Husaini. Sai wa? Akwai Hamza. Hamza, eh lalle Hamza shi a cikin Ahlul Baiti ne, ya rasu lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa? Akwai wanda shi ya da Annabi na rasuwa sai shi cikin Ahlul Baiti shi ya riga.
Fatima.
Fatima radiyallahu anha. Sannan wa? Duk mafi yawa ai sahabbai duk ciki suka rasu ko? Akwai wanda suka wuce shekara 110. Da Usman bin Maz'un shi ba Ahlul Baiti ba ne, amma dai dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne na shan nono, sun sha nono tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. So kun ga wa'annan duk sun rasu cikin karni na farko, duk sahabbai su ne karni na farko, shekara 100 ta farko. To yanzu ku gaya mini thumma alladhina yalunahum, cikin tabi'ai suwa suka rasu bayan shekara ta 100, tsakanin shekara ta 100 zuwa shekara ta 200? Ku gaya mini sunan wani wanda ya rasu.
Sa'id bin Musayyib.
Sa'id bin Musayyib ya rasu. To Sa'id bin Musayyib ba haka ba ne. Sa'id bin Musayyib ba cikin shekara 100 na biyu ya rasu ba. Wacce shekara Sa'id bin Musayyib ya rasu? Ya ka san da tabi'i ne rashin kace sun mallafi da yalu lahu. Sa'id bin Musayyib ya rasu shekara ta 96. Ka gane? Shekara ta 96 nake tsammani bayan hijira ko 96. Don haka 90 da wani abu ya rasu. Don haka dai bai kai cikin karni na biyu. Ina son wanda ya rasu bayan shekara 100 bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin sahabbai akwai Anas bin Malik. Cikin sahabbai ma akwai Anas bin Malik, shi ma ya shigo na, amma Anas bin Malik ai ba cikin tabi'ai ba, cikin wa yake? Cikin sahabbai. Yanzu ina son mu gane wanda suka rasu shekara ta 100 na farko da wanda suka kai shekara ta 100 na biyu. Anas na cikin wanda suka rasu shekara ta 100 na biyu, watan shekara ta 100 da wani abu ya rasu. Bancin Anas akwai wani? A'a, Aliyu kan ya rasu cikin shekara ta 100 na biyu. Shekara hijira bata kai ma shekara 40 ba haka, ko shekara 40 da wani abu Aliyu ya rasu.
Qatada.
Qatada ba sahabi ba ne, cikin sahabbai nake so gaya min wani wanda ya rasu a bayan shekara 100 ta gauta. Cikin sahabbai war rasu na ƙarshe cikin sahabbai.
An yi shi a Bukhari.
An yi shi a Bukhari ko? Amma ka manta shi. Cikin sahabbai war rasu na ƙarshe cikin sahabbai. Abu Tufail ake ce mai. Abu Tufail. Shi ya rasu na ƙarshe sahabbai, ya rasu a Kufa. Ya shiga shekara ta nawa? 100, a 100 da wani abu.
Ɗari da wani abu.
110. Kun san bai yiwuwa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai yiwuwa a yi shekara 100 nawa?
100.
Babu a wuce shekara 100. Annabi yana cikin rashin lafiya rasuwa ya ce kun ga yau ɗin nan da muke babu wanda za a shekara 100 yana da rai. Don haka da an yi shekara 100 bayan, cikin abin da ake gane sahabi, in wani ya zo bayan Annabi ya rasu da shekara 101 ya ce ai sannan muna tare da Annabi, ya ce a she Annabi ne muke tare da shi. Annabi ya ce bayan ya rasu shekara 100 da wannan rashin lafiya tashi ta rasuwa, ba za mutum ba wanda zai shekara 100 da rai. Ba wanda zai shekara 100 da rai. Don haka duk wanda an wannan lokacin da Annabi yake da rashin lafiyar rasuwa sai ya rasu cikin shekara 100. Ina fatan mun fahimta ko? Tayyib, yanzu ga min cikin tabi'ai waɗanda suka rasu, mun ji har cikin sahabbai akwai wanda ya kawo shekara, ya fi shekara ta 100 ya rasu, kuma cikin tabi'ai akwai wanda suka rasu tun shekara 100 bata yi ba. Wa zai gwada min, gwada min wasu mutane da kuka sani waɗanda suka rasu bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin shekarun nan 100 da wani abu kafin shekara 200? Ku tuno dai, muna ta su da ku Abu Dawud da Bukhari da waye, wanda suka rasu ba cikin sahabbai ba yanzu, cikin tabi'ai ko waɗanda ba su ba, duk cikin malaman hadisi da kuka sani waɗanda suka rasu cikin shekara tsakanin ta 100 zuwa ta 200. Imamu Qatada wajen shekara ta 126, mun son banda tabbas shekara da Uwaisu Qarni ya rasu. Akwai misunan wannan babban tabi'i na Madina. A'a, wanda yake shi an mallamin su Imamu Malik. Ku tuno shi, babban tabi'i ne na Madina. Shi ya fara rubuta hadisi. Ku tuno shi mutum shi wanda cikin tabi'ai shi ya fara rubuta hadisi. A'a. Awwalu jami'il hadisi wal athar hin Ibn Shihab amiran lahu Umar Ibn Shihab az-Zuhri, Imam az-Zuhri. Imam az-Zuhri ya rasu shekara ta 124 ko da biyar ko da shidda. Akwai irin su Abu Hanifa. Abu Hanifa ba tabi'i ba ne akan kauli mafi inganci, amma ya rasu shekara ta 100 nawa? 150.
Da wani abu.
150 cibiyar rasu. Duk su Imam Malik ma, Imam Malik ma shi ma a cikin wannan karnin ya rasu. Duk su Sufyan bin Uyayna, su Sufyan Thauri, duk wannan karnin suka rasu shekara ta 100 zuwa shekara ta 200.
Tun mafi yawan malaman da kake ji, a lokacin Abu Hanifa ya rasu, a lokacin Imamu Malik ya rasu, a lokacin Sufyan Thauri ya rasu, a lokacin Imamu Zuhri ya rasu, a lokacin duk da tabi'ai da waɗanda suke tabi'u tabi'i ne, duk a wannan lokacin suka rasu. A shekara ta 200 zuwa shekara ta 300 fa, yanzu ka akwai da yawa da suka rasu wannan lokacin da ya kamata ku tuna su. Yanzu ko na faɗi cikin a'immal arba'a, na faɗi biyu can, ya kamata ku yi tunanin wasu wanda suka rage cikin su. Imamu Shafi'i.
Imam Shafi'i.
Imamu Shafi'i shekara ta nawa ya rasu to?
Imam Shafi'i.
Shekara ta 200 da huɗu, a da huɗu, da huɗu.
200 da
An haifa shekarar da Imamu Abu Hanifa ya rasu shekara ta 150, ya rasu shekara ta 204. A bancin su shi akwai wa? Akwai Imamu Ahmad, shekara ta 240 ko da 41. Akwai su Imamu Bukhari, Imamu Muslim, Imamu Abu Dawud, Imamu Nasa'i, Imamu Tirmizi, duk cikin wannan lokacin suka rasu gaba ɗaya, shekara ta 300, wannan ƙarni mai falala. Kuma a wannan ƙarni aka rubuta littattafai da yawa. A lokacin aka fara rubutun hadisi, a lokacin aka fara rubutun, aka dawwana hadisai, a lokacin aka rubuta Muwatta Imam Malik, a lokacin aka rubuta kutubu sitta gaba ɗaya cikin wannan karnukan. Su ne karnuka waɗanda suka yi ko waɗanne karnuka falala. Duk wanda ya zo a cikin wani lokaci ba cikin wancan lokacin ba, waɗannan mutane sun fi shi falala. A lokacin bidiyoyi ba su fara yaɗuwa ba da yawa. A farkon tun cikin ƙarni na farko, cikin wanda ba ku faɗi ba wanda ya rasu daga baya, akwai Abdullahi bin Umar. Tun a lokacin Abdullahi bin Umar bidiyoyi da yawa suka fara aukuwa. Misali, tun ma kafin lokacin, tun lokacin Ali bin Abi Talib, bid'a khawarij ta fara fita cikin al'umma da qadariyya da sauransu. Kun san hadisin na farko cikin Sahih Muslim ma yana magana game da haka ne aiko wanda suka zo aikin hajji suka je za su tambayi Abdullahi bin Umar a garin su akwai wanda suka ce babu kaddara. Abdullahi bin Umar ya ce in kun gansu ku ce babu ne, babu su, kuma in suna da abin da ya girman dutsen Uhudu na zinari suka ba su a fi sabilillahi, Allah ba zai karɓa gare su ba, zai karɓi farilla ba, zai karɓi nafila ba. Ya ce na babana Umar ya bani labari, ya ce suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawo wannan dogon hadisi cike da malaika Jibril ya tambayi Annabi menene imani, ya ce an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ala kulli hal, yanzu na muku wannan domin ku fahimci wannan karnunan guda uku. To ga cikin wanda suka cikin su akwai Shehu Islam Ibn Taymiyyah, cikin su ya rasu? Ba cikin su ya rasu ba ko? Tayyib. Shehu Dan Fodiyo cikin su ya rasu? Yanzu ina son ku gane akwai wanda suka rasu cikin su ko wancan mallaman. Duk wanda suka rasu cikin su su ne mafi falala. Ana samun masu falala waje, amma dai wanda suka rasu cikin wannan karnin su suka fi kowa, su suka fi kowa falala. Annabi ya ce mafificin karni shine karnin da nake ciki, sannan karnin da ke bi mai, sannan karnin da ke bi mai. Annabi ya ce thumma yaji'u aqwamun, sannan baya haka nan wasu mutane za su zo, za a yi wasu mutane za su zo, tasbaqu shahadatu ahadihim yaminahu, shaidun ɗayansu yana riga ya rantsuwar shi, wa yaminuhu shahadatahu, kuma rantsuwa ta tare shaidu ne. Wata abin da ake, an je kotu ta musulunci akan tsari, za a kirayo mutum a ce ka zo ka ba da shaidu. Kun gane, an ce in ka zo ka ba da shaidu sai ka ba da shaidu. In alkali ya bi ga ce ka rance da Allah, ka rance da Allah. To su wannan babu ruwan su, komai faɗi suka yana cewa ya rance da Allah kaza, tun ba ce ya rantsuwa ba, ya ce shi a shaidu, ya ga kawai an yi abu bai san yadda aka yi ba, kawai masu shaidun zur kawai bai san yadda aka yi ba, kawai ce shi a shaidu kaza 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 aka yi. Saboda kun ga wannan ai bai dace ba ko? Shi ne Annabi sai ce bayan su za a samu wannan. Wata kamar Annabi ya tsarkake wa'annan karnin ne guda uku, kuma sahabbai duk cikin wannan karnin suke. Kun ga wannan hadisin ya nuna mana fallar sahabbai, domin ya nuna mana fallar wa mutanen da suka zo a karnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne suwa? Su ne sahabbai. Kuma ya nuna mana fallar Ahlul Baiti, domin Ahlul Baiti su ma akwai su a wannan karni, amma su Ahlul Baiti ba lokacin Annabi ɗaya suke ba. Duk wanda ya kasance daga tsatson Fatima shi ma cikin Ahlul Baiti ne har yanzu. Da za a samu wani a tabbatar da cewa wannan jikan Fatima ne radiyallahu anha, za a ce yana cikin Ahlul Baiti, kuma za a girmama shi da ake girmama Ahlul Baiti na farko, shi ma ya cancanci wannan girmamawa. Baya halatta ya ci sadaka. Duk za mu karanta hadisai da suka yi magana game da haka. Abin da ke so ku fahimta, wannan hadisi ya mana gana falalar sahabbai da falalar Ahlul Baiti, domin Annabi ya yabi mutanen karni ne na farko da karnin da ke bi mai da karnin da ke bi mai har wa'annan karnukan guda uku. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. Sai wani ya karanta mana hadisi na biyu. Wanda karanta mana hadisi na biyu?
الحديث الثاني عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الأنصار لا يحبهم إلا مؤمن ولا يبغضهم إلا منافق، فمن أحبهم أحبه الله ومن أبغضهم أبغضه.
Tayyib.
صحيح البخاري.
Tayyib. A hadisi na biyu an Bara bin Azib. Bara bin Azib muhajir ne ko ansari ne? Mutumin Makka ne ko na Madina ne? Na'am?
Mutumin Makka ne.
A'a, mutumin Madina ne. Bara bin Azib mutumin Madina ne. Dan uwan Abu Qatada al-Ansari ne.
Akwai Barra'u, akwai Bara'u ko?
Bara bin Azib dai wannan da ke rawaito hadisi, Bara bin Azib radiyallahu anhu, a mutumin Madina ne, dan uwan Abu Qatada ne. Qala, yake cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'min. Al-ansar su ne al-ansar?
Mutanen Madina an ansar. Yanzu in ka je hajji ka ga wani na sai da kaya, ka sai ka ga shi al-ansar na?
A'a.
To waɗanne mutanen Madina? Asalin mutane da suka zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce wa al-ansar ko? Al-ansar. Wanda suka zama Madina kafin Annabi ana ce musu al-ansar? Ba a ce musu al-ansar. Don me ake ce musu ansar?
Saboda taimakon
sun taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ake ce musu ansar. Don haka wanda suka zo bayan su ko ɗiyansu da jikokin sai a ce abna'ul ansar, kamar yadda zan karanta muku wani hadisi zai nuna haka, cewa ɗiyan ansar ana ce musu abna'ul ansar. Mutanen Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yuhibbuhum illa mu'min. Mutanen Madina, mutanen Makka ya suke? Mutanen wanda suka hijira daga Makka suka zo Madina su ake ce ma me? Al-muhajiruna. Mutanen da suka tarbe su a Makka su ake ce ma me? Al-ansar. Cikin su wa an manya a Madina, wanda suka tarbe su a Madina, cikin su wa an manya, da muhajiruna da ansar wa an manya? Me dalilin ka na zama muhajiruna manya?
Su suka fara imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun lokacin da yake Makka.
Su suka fara, su suke yi saboda me? A ce minal muhajirina wal ansar. Kun ga duk cikin Qur'ani inda duk Allah yana da kyawu watan yin ladabi a musulunci daidai ne. Wanda ya gabace ka ya gabace ka. Don wai ka zo ka yi ilmi, ka yi waye, ka tara gemu irin na Malam Yusuf ko irin na Malam Hassan, duk daidai ne. Amma akwai wa, kana da wa ko kana da mahaifi wanda shi ko da bai da gemu da yana ka ba da gemu za a auna ka ce tunda ka yi shi gemu ka yi shi girma ba. A'a, in ya riga ka musulunci, duk wanda ya shiga musulunci kafin kai ya fi ka falala, dole kai mai ladabi, haka ake yi. Don shi duk cikin Qur'ani, Ibn bin Baz Allah ya mai rahama ya ce duk cikin Qur'ani inda Allah zai ambato sai ambaci almuhajirin sannan ambaci al-ansar. Kamar wannan aya da ka karanta, ko da sunan su zai faɗin su, ya ce wasabiquna al-awwaluna, sai ya ce minal muhajirina, sannan ya ce wal ansar. Ko kuma in siffar su zai faɗi sai ya ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Sai ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Su wane ne alladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim? Al-ansar ko? Kun ga ko da suna ko da siffa za a faɗi sai an faɗi wa? Sai an faɗi muhajiruna sannan a faɗi ansar. Su ansar su ne mutanen Madina. Don me ake ce musu ansar? Domin sun nasartar da Annabi, sun taimake shi, sun bashi nasara, sun bashi taimako. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Suna son duk wanda ya hijira ya zo inda suke, suna son shi. Su kuma muhajiruna su ne wanda suka hijira suka bar dukiyoyinsu, suka bar iyalansu, suka bar gidajensu, suka je inda wa? Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dukkanin su manya ne. Cikin su akwai wanda ya kamata a zaga ko a soka? Babu wanda ya kamata a zaga ko a soka. Wannan su sun bar dukiyoyinsu, sun bar iyalansu, sun bar garuruwansu, sun je wani gari. Yanzu ka bar garin ku zuwa wani waje karatu ɗaya sai ka yi ta kuka cikin jirgi, sai ka yi ta tuna kaza, ka bar waye, ka bar waye. A lokacin da ake sa jirgi kenan, yanzu lokacin da kafa da wahala su tafi, kuma ka je ka ce da guzuri, kuma ka san zaka dawo. Duk wanda ya hijira bai dawowa. Duk wanda ya hijira daga Makka zuwa Madina har abada Allah ya haranta mai zama Makka. Gaba ɗaya sai dai ya zo da sauyi ya gama abin da yake, in hajji ne, umra, ya koma. Gaba ɗaya su sun bar garuruwan saboda Allah, domin sun bar saboda Allah, Allah ya karɓa. Abin da ka ba Allah ba za ka dawo mai. Kamar ka ba da sadaka ne sai ka wuto ka dawo ka ce almajiri don Allah ya kuma baka kuɗin nan, bai yiwuwa. Sun bar gidajen saboda Allah sun tafi, don haka ba za su sake mai ba, ba za su sake dawo musu ba, sai dai su dawo su yi wata lalura su koma. Kaga waɗanda suka yi haka don Allah sun cancanci zagi ko yabo suka cancanta? To su kuma al'ansar, su kuma suka tarbe su, suka raba dukiyoyinsu, suka raba iyalan, suka raba komai suka ba su. Suka ce musu wallahi abin da kuka ɗauka ya fi soyuwa gare mu bisa ga abin da kuka bari. In ka ya zo mutumin Madina, mutumin Makka ya zo ya iske shi yana da kuɗi naira miliyan 2 misali, yana da kuɗi miliyan 2, yana da gida biyu. In ya ce ga gidan da yake so, shi ya fi son wancan gidan da yake so, ya fi ji ne, ya ce to ɗauki na baka, na fi son wancan bisa ga nauma. Ni na wancan da kace kake so ka sami wani kwarjini ne ma na ji kawai ka ɗauka, ina son in baka shi. Cewa da kai kana so ne ya sami na ji ya ƙara girma gare ni cewa ka ɗauka na baka fi sabilillahi. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mutanen Madina kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'min. Babu mai son su sai mumini. Duk wanda ya ji na son mutanen Madina mumini ne. Don haka kuna son mutanen Madina ko ba ku son mutanen Madina? To ai ga hadisi da dai zai yanke muku hukunci. La yuhibbuhum illa mu'min. Babu mai son sai mumini. Duk wanda ka ji yana cewa ni ina son mutanen Madina, ni ina son wani, ina son Bara bin Azib, ina son cikin sahabbai, ku ga mai so ne yan Madina. Ko ga tuna wasu yan Madina?
Malam, hadisan ga duk na mutanen Madina ne ko?
Ban ga mai hadisan mutanen Abdullahi bin Mas'ud tun ɗazu mun faɗi mutumin Makka ne.
Na Abdullahi bin Mas'ud. Okay, Bara bin Azib shine.
Eh, mutane to kutun wani sahabi wanda ba faɗi ba cikin nan, mutumin Madina.
Al-Ansari.
Anas bin Malik, Hassan, Anas bin Malik al-Ansari ne, mutumin Madina ne, ba Madina aka iske shi ba. Kuna tuna wani? Suna da yawa.
Usman bin Maz'un.
A'a, Usman bin Maz'un mutumin Makka ne, ba tare da Annabi ya sha nono ba.
Su wane ne shugaban mutanen Madina? Suna shugabanni.
Aus da Harj Aus
Eh, su wane ne shugaban su?
Wanga Ubada bin Samit.
Ubada bin Samit. Akwai Sa'ad bin Mu'adh.
Sa'ad bin Mu'adh.
Eh, suna nan da yawa waɗanda yake mutanen Madina ne cikin sahabbai. Ɗayyib, Annabi sun ce babu mai son su sai mumini, wala yubghiduhum illa munafiqun. Babu mai kin su sai munafiki. Haka duk wanda ya zo yanzu yana babu mai kin su sai munafiki. Daga duk wanda ya zo yanzu yana magana cewa shi sahabban manzo Allah sun yi kaza sun yi kaza, ashe ba dan shi'a ɗaya a suna ne ba, har da wani suna, mi suna ne?
Munafiki.
Munafiki. Annabi sallallahu ya ce babu mai kiyaya da mutanen Madina sai waye? Sai munafiki. Haka duk wanda ke kiyaya da wani daga cikin sahabbai mutanen Madina, mi suna ne da Annabi ya bashi?
Munafiki.
Munafiki. Don haka munafiki ne, sannan yana da wani suna shi in dan shi'a ya samu kai ne ko rafidi ko waye, amma dai original suna da ya zo daga hadisi shine mai
Shi ya sani.
Munafiki.
munafiki. Ashe akwai munafikai ba sai lokacin Annabi ba. Duk wanda ke da wannan siffar da baya son wani daga cikin sahabbai, suna ne inji Annabi sun san munafiki. Yace wala yubghiduhum illa munafiqun.
Faman ahabbahum.
Duk ba mai kiyayya da su sai munafiki. Faman ahabbahum ahabbahu Allah. Duk wanda ke son mutanen Madina sahabbai, Allah zai so shi. Haka yanzu ya rage, in kana son Allah ya so ka sai ka so su. Wa man abghadahum abghadahu. Duk wanda ke kiyaya da su Allah zai ƙi shi. Akwai mai son Allah ya ƙi shi? Me ne ya maka kanka jayayya wannan? Ashe wanda ya faɗa da mutanen Madina ba da su yake wa, da wa yake yi? Allah yake yi. Don Annabi sun ya ce duk wanda yake babu mai son su sai mumini, babu mai kiyaya da su sai munafiki. Duk wanda ya so su Allah zai so shi. Duk wanda ya ƙi su Allah zai ƙi shi. Kuma wannan hadisi yana cikin me? Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Haka mu yi ta addu'a Allah ya sa mu son sahabbai. Allah duk wanda ka ga yana son sahabbai Allah ya azurta shi, ba dubara ce bace. Sai mu ta godiya ga Allah. In kana wani dan uwa da ka zagin su sai ka lallabe shi, ka lallashe shi, ka ga tausayi ne, kai mai kuka, ka nuna mai cewa wannan yana cikin haɗari. Ka ce yanzu ka yadda Allah baya son ka, ka yadda Annabi ya baka sunan munafiki, duk akan baka son wa'ancan mutane mi sun kai maka? Don Allah mutumin da bai zamna da kai ba yanzu kai na kiyaya da mutumin da bai zamna da kai ba, kai bai masu zamna da kai ba, ka ce ai rannan wuta yayi maka za hayaki yayi na abinci gida na yi hayaki ya shigo gidanka ko ciniki kuke da shi ba ka taba gani ne ba. Annabi ya ce babu mai so ne sai mumini, babu mai ki ne sai munafiki. Kuma duk wanda ya so shi Allah zai so shi, duk wanda ya ƙi shi Allah zai ƙi shi. Kaga wannan bai cincinta aiki ya da shi ba, abin da ya cincinta a so shi. Allah ya sa muna son sahabbai, Allah ya sa muna son Annabi, Allah ya sa muna son iyalan gidan Annabi. Ne ya kamata mu tsaya saboda lokaci. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, shafe cikin littafin mu. Akwai mai wani tambaya cikin ko mai wani abu? Bismillah.
Malam, na aka ce al'ansar, to kina mallam akwai yanda za a yi kasance har da su muhajirin za su shiga game da nan cewa la yuhibbuhum illa mu'min?
Eh, ba yanzu ba mun kusa littafai ba, za ka ji za ka muna falala da komai da komai. Wannan hadisi na magana mai da ansar, amma har muhajiruna wanda bai son su ai bai son Allah. Muhajiruna min babi aula, tunda wanda bai son ansar Allah bai so ne, to muhajiruna sun fi ansar, don haka su kuma min babi aula. Eh, bismillah.
Tambaya ta ita ce malam, to ina me a hukuncin waɗanda suke suka mutanen Madina masu cewa 'yan wahabiyya da sauransu?
Wannan wani political movement ne, babu wata wahabiya, duk ƙarya ce, babu wani abu da aka ce ma wahabiya. Wahabiya wani abu ne da aka yi a can da wani Abdulrahman bin Waye Rustum. Wahabiya yanzu da ake cewa wani dan wahabiya ne, na farko wanda suka fara sa wannan sunan turawan mulkin mallaka ne da suka zo. Sun san an yi wani abu da ake ce ma wahabiya tun shekara ta 140 da wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu khawarij ne a cikin su aka samu wahabiya.
No.
Da turawan mulkin mallaka suka zo suka yaƙi ko ina suka samu nasara bancin Makka da Madina lokacin, saboda Muhammad bin Abdul Wahhab ta yi ƙarfi da Najd da waye, sai suka ce ya za mu yi mu ɓata mai suna ga sauran jama'a.
No.
Sai turawan mulkin mallaka suka dinga bi, kuma lokacin suna mulkin mallaka Indiya, suna mulkin mallaka ina duk duniya, ƙasashen musulmi sun mamaye su. Sai su sa liman mai sai a dinga cewa Makka yan wahabiya ne, sai a dinga cewa yan wahabiya ne, wai saboda suna ne Muhammad bin Abdul Wahhab.
Wahab, no.
Shi wancan suna ne Abdul Wahhab bin Abdurrahman Rustum, sai aka ce mai wahabiya. Shi kuma wannan suna ne Muhammad bin Abdul Wahhab, shi me ya kamata a ce yanzu a ɗauko daga suna ne?
Muhammad.
Muhammadiyya. Ka gane kun da suna ne.
Muhammadiyya.
Sai sun ka ce Muhammadiyya wani abin ƙwarai ne, sai suka ce wahabiya, wahabiya. Haka babu wani abu da ake ce wahabiya, kaka zama deluded.
To misali akwai masu suka su.
Ahlus sunna suke ce musu ma, ka gane ku mutanen Madina ne, mutanen Madina bai kamata a yi musu haka. Sannan suna bisa aqida ta ƙwarai. Yanzu wanda ya soki mutanen Madina na yanzu bai da zunubi kamar wanda ya soki mutanen Madina irin na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi ma yana da zunubi domin me? Domin ya soki mu'minai, ya soki Ahlus sunna, ya soki Makka da Madina. In baka so ta ba ina za ka so?
Babu.
Babu. Haka sai mu bar wannan, sai mu ƙara da shi cikin halka ta gaba domin lokaci yayi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن.